Mace bai kamata tana da murya ɗaya ba, tana da murya ɗaya. Muryar da zaki a kasuwa ko muryar da zaki da ƙawayenki, a ce muryar ne kike yi wa mijinki da shi, a'a.
To,
Mace ya tana da murya da daban-daban, murya na musamman, murya na sanyaya zuciya, yawa muryar da zai kai aika zuciyarsa.
ya kamata daban ne. Mm. To. Mm.
Idan namiji yana zaune misali ya yi miki tsawa, ke ce kike, shi yasa muka ce mace ya kamata ta zama homemaker.
Haka.
Malamai sun zauna sun yi magana akan mace bai kamata tana da kaman degree, kaman fannin karatu tana da shi kawai guda ɗaya ba, a'a, ya kamata tana da fannoni daban-daban.
Mm.
Kin ga wannan da kika faɗa na hiran, shi ma fanni ne na koya na musamman wanda ya mace ya kamata koyan da za ta yi magana da mijinta.
Daban-daban. Shi ma wato module ne na kanshi.
Module ne na kansa shi wannan hira tsakanin mace da miji module ne na kansa.
Haka. Mm. Kansa.
So idan kuma module ne na kansa, ya kamata ki sani ya tashi da safe, ya kike tashin shi ma a bacci, ba ma kawai hira na falo ba, ya kike tashin shi a bacci.
Mm. Mm.
Wata zaki samu za ta yi wa mijinta jakulkuli a kafansa, za ta masa.
To.
Wata zaki samu za ta yi wa mijinta peck ne ta tashe shi, ko wata za ta je baki da baki ne da mijinta ta tashe shi.
Mm.
Wata zaki samu za ta zo ta mishi magana ne a kunne. Wata za ta samu shi harshen ta ne a kunne ta tashe. Tashi daga bacci tukunna kenan. Idan namiji kika tashe shi da wannan hanya ce ta hira ta farko, kin tashe shi da wannan a cikin zuciyarsa.
Haka. Mm.
Ba ki zo in oho in ka baban wane, baban wane, kina ihu wani iri.
Haka. Eh.
To shi jikin dan adam da halittar da Allah subhanahu wataala ya dan mara, yadda kika tashe shi wani ya kama bacin rai kenan tun daga lokaci, ina za ku yi ku hira da shi?
Eh. Mm. Haka. Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Kin tashe shi da lokacin nan ki magana, an zo za ku gaisa da safe.
Mm.
Da wannan nake ba wa mata shawara, idan har miji ya zo, ki riƙa musabaha da mijinki.
Mm.
Ki koyi musabaha da mijinki kullum. Ya fito sallan asuba, salamu alaikum baban wani, ina kwanan mu, ina gajiya, hannun shi na jikinki kaza kaza, kun saba.
Alaikum. Eh. Haka.
Kin ga wannan ya nuna miki jan shi kusa da ke, ya zaki kusa da ke. Kin ga hanya ne da hira. Ya dawo daga aiki misali, ko ba za ki iya runguman sa ba, za ki kai hannunki, salamu alaikum kaza kaza, kika ba shi hannu kuka gaisa, ya aiki yau, ya kaza kaza, in kaya ne kika karɓa kika yi waye.
Haka.
To matuƙar an yi aure da farko baki saba irin wayannan ba, sai ya nesa da ke, za ki ga hiran ba a kusanta. Kin ga na yi maganar tashin shi daga bacci, yanzu na yi maganar yadda zaki riƙa gaisa da shi da safe, wannan zai tashi.
Zai in yadda haka.
Idan namiji ne kin sani da safe idan yau kika saba mishi haka, zaki bashi hannu, ƴaƴansa duk za su bashi hannu. So wannan yana jan namiji kusa da ke. Kin ga idan ya dawo wannan kawai zai je, ran da kika zo zai zo ya tafi baki bashi hannu ba, zai ce baki bashi hannu ba.
Haka. Mm.
A'a, kin samu.
Mm.
To Allah ya kiyaye, Allah subhanahu wataala ya ba da sa'a.
Mm.
Soyayyar nan da kika gani ko kowa da irin hiransa.
Yanda yake haka.
Yawwa, mun yi magana akan mazaje daban-daban a yadda ake jan su a hira.
Haka.
Wani shiru-shiru ne, wani mai faɗa ne, wani a'a baya son hayaniya, wani baya son kaza kaza.
Mm. Mm.
To abin da ya kamata ga ya mace, in ana so ki hira da mijinki, dole ki san yaya yake, ya yake kafin ki fara hira.
Eh. Mm.
Amma wa'annan su ne matakan hira.
Eh.
Wani ana hiran ne a wurin abinci, yana so ki zauna a wurin. Wannan dan mun yi, zai yana so ki zauna a wurin yana cin abinci.
Mm.
Ba na manta wani ya kira ni daga UK akan wannan program din.
Haka.
Wallahi Malama Balki, I'm sorry to say, ya kira ni yana kuka da hawaye.
Allahu akbar.
Yana kuka da hawaye, tashin hankali gaskiya iri-iri a cikin matsalar da aka samu saboda yanayin yanda matarsa take yi, kaman rayuwar a wargaje.
Mm. Eh. Haka.
Kaman rayuwar a wargaje ce. Na yi maganan da yake ɗaga masa hankali, wanda shi gaskiya bai san wannan ba a rayuwa, bai san wannan ba, abin ya dame shi sosai. So gaskiya muna jan hankalin mata, ya kamata program ɗin nan dai mu gudu tare ne mu tsira tare, kuma yi wa kai ne.
Eh. Tsira tare sosai. Haka ne.
Duk abin da muka yi zai zauna ne a mizanin mu. Ya kamata mu nemi salo na faranta wa maza rai, su ma mazan su nemi salo na faranta wa mata rai.
Rai. Faranta haka.
Wannan abun a mizanin mu zai haura gaskiya saboda haka matakan hira, matakan kina farawa ne tun daga ɗaki har ki fito waje, har yanayin kitchen, har yanayin presentation ɗinki da waye da danginsa inda suke murna da ke suke waye waye.
Sosai kuwa. Mm. Mm. Mm.
Idan abubuwansu sun damu ya faru da su, kina nuna damuwa, to haka zaki shiga ran mijinki da zaki hira. Ba za ki zo kina wulaƙanta masa dangi kice zaki hira da shi ki zauna lafiya ba, ƙarya ne.
Mm. Ina.
Ba za ki zo ya abokanansa ki wulaƙanta su ba, za ki zo kayan aikinsa da waye ba yawwa.
Mm. Ko rabin hiran duk gulma ne.
Bayan haka, akwai wacce na sani ya ɗauko matarsa ne ya kawo, kwananta 2 a gidana.
Eh. Mm.
Ya kawo tin, ana kawo ya ta zo ta zauna. Amma alhamdulillah irin wayannan muna warwarewa. Za ki ga za a zo a warware, a samu a fahimci juna, a samu.
Haka.
To alhamdulillah ni dai ina godiya wa Allah subhanahu wataala, tunda at least ko ba komi program ɗin ya sa ma'aurata suna fahimtar juna sosai.
Haka ne. Sosai suna haka.
Ya wuce da kike tunani, Hajiya Bilki, gaskiya alhamdulillah mun gode wa Allah.
Haka, haka, haka. To masha Allah.
To wannan shine dai gaskiya.